نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da rayuwa akan hanya madaidaiciya, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Ababe da suka dame mu a Najeriya, matsala ta tsaro, kuncin rayuwa, gurɓacewan tarbiyya da makamantansu, Allah ta'ala ya magance mana waɗannan matsaloli da muna cikin wata na Ramadana. Yau za mu tashi akan darasi na 21, kuma muna cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Bahaushe ya ce wai laifin daɗi ƙarewa, babu yadda aka iya, Ramadana ga mai nisan kwana ya zo ƙarshe. Tunda an yi goman farko, yara suka ce goma na marmari, goma na wuya, goma na ɗokin sallah. To an gama na marmari, an gama na wuyan, yanzu an shiga na ɗokin sallah ɗin. Wai duk abin da aka ce akwai aka fara shi, to a duniya akwai ran da za a gama shi. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa ni da ku ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Jiya na yi magana mai tsawo akan waɗannan kwanaki na 10 na ƙarshen Ramadana, da Allah mu dage mu ci riban su matuƙa da gaske, musamman wajen yin ibada, ciyarwa fi sabilillahi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, yin qiyamul laili, karatun Ƙur'ani, yin istighfari zuwa ga Allah, maimaita salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yin addu'a tukuru akan al'amarin lahira da kuma duniya, yin addu'a tukuru wa iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, yin addu'a tukuru zuwa ga zuriyarmu, Allah ya albarkace ta ya kare ta daga dukkan fitintunu, yin addu'a tukuru zuwa ga ƙauyukanmu, garuruwanmu, jihohinmu, ƙasarmu da dukkan wanda ake zalunta masu rauni a duniya. Wannan al'amari ne da ke da muhimmanci. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna cikin bayin da suka ci riban wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ka sa ba ma cikin jama'ar da suka yi asarar Ramadan. Allah ka sa ba ma cikin bayin da suka yi asarar Ramadan. Ya hayyu ya qayyum, ka sa ba ma cikin bayin da suka yi asara a wannan wata mai albarka na Ramadan. Za mu tashi a darasi na 21 ko? Gabanin darasi, in akwai tambayoyi masu munasaba sai a fara da su. Gabanin wannan, na zo injiniya ke mika min takarda na baki da aka yi, sai dai ba zai yi kullum duk baki mu rubuta ba ko? Saboda kusan kullum muka yi karatu ana samun baki sama da 50, 60, 70. To sai a kiyaye, sai dai a ciki akwai wanda dole sai na yi, kamar akwai Alhaji Musa Muhammad da Koro, shi cousin ɗina ne, mahaifiyarsa kanwa ce ga mahaifi.
So kaga akwai alaka ta jini da ko dan son kai sai na ambace shi, na yi recognizing ɗinsa ko dan ina son kaina. Bahaushe ya ce wai so so ne. To a nan wurin son kan ba na zalunci ba ne. Akwai Alhaji ainihin Buba Yero, ciyaman na NAFMET, yana Gombe Market ne, kuma har ga Allah makwabcinmu ne a gidan mahaifana. Shi kuma akwai haƙƙin makwabta, kuma gashi nan dattijan arziki ne. Kaga ko dan haƙƙin makwabta, tun da yana tare da mu, zan yi recognizing. Sannan akwai ɗan uwanmu ɗan boko, amma ɗan boko mai addini, Dr. Bello A. Muhammad, medical director na Federal Medical Center Gusau, shi ma yana tare da mu. So wannan ɗan boko ne, amma kuma boko mai addini. Mu ɗin ma 'yan boko ne ko? Aran ma ɗan boko ne. Amma kuma mu biyu muka hada, ɗan boko ɗan addini. Yawwa, Allah shi sa ya zama hujja gare ba hujja akan mu ba. Akwai Alhaji Mustapha Shehu daga Sokoto, akwai Alhaji Nasir Daura, shekaransa 10 ne ma yake so ya ganna, aka kawo shi tun daga Daura. To ai kai sai in bari ka zo ka ko don albarkacin marigayi mai gida, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Baba Buhari, ai kai ya dace ka matso a gaisa. Daga Daura kake? To Allah ya maka albarka. Shikenan, yau ka zo ka ga Pantami ko? To Allah ya albarka ko? Allah ya maka albarka. Allah ya albarkace ka ko? Akwai Alhaji Usman Sayyadi Ringim, Ciroman Ringim. Duka muna maraba da yan uwa da suka tare da mu, kuma mafiya yawa sukan taso takanas ta gida ne don su ziyarce mu. To irin waɗannan ya sa wani lokaci dole wasu suka zo, farin ciki da zumunci da suka yi da ibada ce mai girma, ba mu iya daurewa sai mun ambaci sunayensu, mun yi recognizing. Da yawa sukan zo, wanda ba ambaci sunansa ba, da Allah ya yafe mana. Allahn da aka yi don shi ya sani. Ita ziyara da zuwa wurin ilimi wallahi ibada ce. Ko da mu ba mu san ka zo ba, Allah da kai don shi ya sani, kuma Allah ya sani ya fi Isa da alaran masu sani. To in Allah ya sani, duk ladan da Allah yake ba mai wannan zumunci, Allah ya baka ya biya ka da gidan aljanna. Afuwan, akwai tambayoyi ko? Ok, to bismillah Ibrahim.
Tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mu amsa a taƙaice kenan ko?
Ya ce, Prof, may Allah accept our ibadah in this month of Ramadan.
Amin ya hayyu ya qayyum.
May Allah prolong your life so we continue to benefit from your exceptional knowledge.
Amin ya hayyu ya qayyum.
May Allah forgive our parents and grant them Jannatul Firdaus. Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan bature ne kenan.
Ya ce, my question is, what is the Islamic ruling on life insurance? Jazakallahu khair, from Abdul Samad Zurak, New York City.
New York from the United States of America. According to the Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya, the Permanent Committee for Fatwa in the Kingdom of Saudi Arabia, they spoke extensively on the issues related to insurance in the compilation of their verdicts, volume 15, number 8, where they unanimously agreed that conventional life insurance is not permissible, while at-takaful, which is Islamic cooperative insurance, is permissible. And the reason why conventional life insurance is not permissible, because it contains some elements of riba, that is usury or what we call interest. Then number two, there is a very high level of uncertainty in it. And number three, there is a form of gambling where you are not sure of what you are going to benefit from it. You only contribute certain amount of money, but at the end of the day, you don't even know whether you are going to benefit from it or not. It is because of these reasons and many more that they opine that conventional life insurance is not permissible. Most importantly, the issue of riba, as in Surah Al-Baqarah, verse 275, which we earlier spoke on this last week. When it comes to at-takaful, at-takaful is a form of Islamic cooperative insurance, where all these elements of riba, uncertainties, and gambling have been eliminated by this model of a takaful. So if it is takaful, then this one is permissible. In conventional life insurance, the money you contribute, the premium, is being invested in interest-bearing accounts. While in takaful, Islamic cooperative insurance, it is just like a form of partnership where we contribute, we support one another. And even if the contributor of that amount passes away, what he contributes is going to be transferred to his inheritors or his heirs. So there is no any form of gambling in this type of a takaful or insurance. So if it is takaful, that one is permissible Islamically, and it is being called as Islamic cooperative insurance. But conventional one that is being practiced by conventional banks and other institutions, that one is not permissible. However, it is also being argued that if a Muslim lives in a country where there is no takaful and he is in dear need of insurance, in that situation, it is permissible for him to partake in temporarily prior to the time that Allah Ta'ala will bless them with a takaful. Because in Islam, we have a formula, we have a rule which says, "Ad-darurat tubihul mahadhurat." This rule has been figured out from Surah Al-Ma'idah, verse number 3, meaning necessity permits the forbidden. Meaning necessity compels you to partake in things that are forbidden. And in that situation, there is no any sin on you. So if that is what happened, like Muslims in Singapore, I know their scholars unanimously agreed that partaking in conventional insurance is permissible because of ad-darurat tubihul mahadhurat, that is, necessity permits the forbidden. So if you find yourself in a country where there is no alternative to it, and you are in dear need of it, because of that necessity, it is permissible for you to partake in prior to the time that Allah subhanahu wa ta'ala will provide a permissible alternative for the Muslims. And indeed, Allah is the all-knowing.
Sai malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce da fatan malam da alaramma da injiniya da Malam Isa da Abdulrahman da sauran 'yan uwa musulmai suna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Bayan ya yi addu'a ga iyayen malam da na alaramma da sauran 'yan uwa musulmai, yake cewa, "Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta a raba gado da dukiyar da kowa ya san mamacin haramun ya tara? Wato misali a ce yana sayar da giya ko yana yin caca ko kuma kuɗin dillalin ƙwayoyi na wiwi ko kuma na riba, a raba su a matsayin gado?" Daga masoyin malam da alaramma mai ƙaunar ku don Allah, Zakwan Yakub Daura. Abokansa suna gaida malam.
Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahmatullahi alai, a cikin Liqa Babil Maftuh, volume na farko, namba na 304 da 305, ya amsa tambayar da za ka iya samun waraka a cikinta ga wannan tambaya din. Zan ba da amsar a gamenta gaba ɗaya, a iya fahimtar amsar daga ciki. Ya ce idan mutum ya rasu sai ya zama ba a san menene source na dukiyarsa ba, ana mar kyakkyawan zato a ɗauka halal ne, sai a yi aiki da ita, magada suna iya cin gado. Idan ya rasu sai zama akwai kuɗi da yaƙinan an san na haramun ne yaƙinan. Yanzu dan yana dillancin ƙwayoyi ko kuma yana wani abu mai kama da haka, wannan ba hujja na cewa duk dukiyarsa ta zama haramun ba. Wannan ba hujja ba ne, don hanyoyin Allah suna da yawa. Wani ma'aikacin gwamnati ne, direba ne, Amma Allah ta'ala yana iya buɗa masa hanyar arziki koma bayan albashinsa na tuƙi. Maybe makwabcinsa zai iya bashi zakka, maybe wani ɗansa ko kawunsa zai iya masa kyauta, maybe zai iya yin noma ya samu, maybe zai iya yin kiwo ya samu, maybe zai iya yin tsuntuwa ta cika sharuɗin da shari'a ta halattar a yi. Maybe lokaci na festival yana iya zuwa wanda constitutionally ya halatta a yi wa juna kyaututtuka, wani masa kyauta mai tsoka. So sanin sana'ar mutum kadai kuskure ne ka ɗauka wai duk abin da ya samu a duniya na halal sai ta wannan sana'ar. Ba wani mutum ɗaya da Allah ya sanya arzikinsa hanya ce ƙwaya ɗaya. So kula ga wannan, koda yana aiki na laifi, ba za mu iya hukuncin cewa dukkan abin da ya mallaka ta wannan laifin ba ne, ba dalili ba ne wannan. Sai dai mu amince akwai abin da yake na laifi, kuma mai iya yiwa ne ɓangaren dukiyar wannan na laifin ne. Sai Malam Usaimin rahimahullah ke cewa abubuwan da ake cirewa gabanin a cire zakka a tabbatar ba a raba gado ba kai, wanda za a cire gabanin a raba gado ko kuma in kai an baka a gadon kada ka ci, guda biyu ya kira. Na farko, ya zama yaƙinan akwai wani kuɗin ruwa usury da ya ƙaru na wani percentage. Ya rasu ya bar naira miliyan 10, kuɗin sai ya zama bayan lokaci gabanin a raba miliyan 2 ya ƙaru. To a nan sai ka zo an cire naka, sai ka duba kaman wane percentage ne na wannan kuɗin ruwan ya shiga naka, ya ce ka cire wannan, kada ka yi aiki da shi. Na biyu, wani abun da kana da yaƙinan ya gaya maka ko kuma kana wurin ya faru cewa wannan abun ba nasa ba ne, shi da kansa ya ce wannan motar satanta ya yi. Sai ka kira shi ka ce, "Baba, ya dace kar ka ɗauka." Sai ya ce a yana so. Da aka raba gado sai aka baka ita, ya ce kar ka karɓe ta don kana da yaƙini. Ko kuma aka sai da ita naira miliyan 3, sai aka baka 500,000, ya ce a nan kar ka ɗauka saboda abu ne da kake da yaƙini. Duk abin da ya ɓuya ba irin wannan guda biyu ba, ya ce baya haramta gare ka, don abin da ya haramta ga wanda ya yi laifin bai haramta ga wanda ya amfana da shi, sai abin da kai kake da yaƙini. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi cikin littafinsa na Al-Majmu', volume na 9, namba na 428, eh haka ne, 428, yana cewa idan aka raba gado sai ya zama kana da kokwanto na akwai wani abun da kake iya gaba na halal ba ne a dukiyar baban, ya ce kana iya calculating percentage, ka ce ina ga hanyoyin Allah suna da yawa, akwai abubuwa daidai na ciwa-ciwa, to muna ga dai a ce dukkaninsa abin da aka ban ya zama kashi 25 cikin 100. Sai ka cire kashi 25 cikin 100, sai ka tura shi wani abu na daban na al'umma, ko tona rijiyoyi, ko yin famfo, ko gina wani community center, ko gidan marayu in ya kai a yi. 75 cikin 100 sai ka yi aiki da shi. Ya ce sai ka cire wani adadin percentage da kake da yaƙini na cewa akwai wani abun da ba na halal ba yana iya shiga. Kai kuma a wannan in kai ba ka da laifi akan gado, laifin yana kan uban da ya tara ne ya bari. Wannan kuma yana zama darasi ga iyaye. Sai ka tashi ka tara dukiya ta haramun, ko ta ɓangaren cuwa-cuwa a kasuwanci, ko ɓangaren cuwa-cuwa a sana'ar hannu, ko damfara, ko fashi da makami, ko kuma dukiyar sata da ake ce mata albarkan ofis. Wallahi ba albarkan ofis ba ne, sharrin ofis ne. Sai ka tara, sai ka bar wa magada, kai ka je lahira. Tambayoyi huɗu za a maka a lahira, amma tambaya akan dukiya A and B ne. Sai an tambaye ka kwabo bayan kwabo yaya ya shigo wajenka, kwabo bayan kwabo yaya ya fita, kuma ka bar wa magada, kai baka ci dukiyar ba, su kuma su ci banza. Kai ka je ka yi bayani ka shiga wuta, su su ci banza su tafi shiga aljanna. Duk yadda kake son magadanka, kake tausayin su, ya dace zama tausayin kanka ya fi nasu, saboda kai da su kowa da arzikinsa Allah ya halicce shi. Ko baka bar musu ba, in ka musu tarbiya, Allah zai kula da bayanka. Amma in ka bar dukiyar haramun baka musu tarbiya ba, in kai rashin sa'a kai ka tafi ka bar dukiyar, bayan zunubin dukiyar sata da ka tara, za kuma ka je ka ba su da ita su yi ta sabon Allah da ita, ana ƙara maka kamishin zunubi a can. Wannan ma akwai, saboda in baka yi tarbiya ba, duk laifin da suka yi a bayanka kana da kamisho a ciki. Allah ta'ala ya kare mu daga waɗannan abubuwa na fitintinu. So da haka wannan tambaya ina gani a cikin wannan bayanin amsar ya fito. Wallahu ta'ala alam. Darasi na 21 a watan Ramadana aran ma muna cikin Suratun Nisa, sura ta huɗu daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. A nawa zaton shine jiya mun tsaya aya ta 15, yau za mu tashi akan ta 16.
Idan haka ne, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب، ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. واللذان, waɗannan guda biyu, ya'tiyaniha, suke zuwa wa wannan alfasha, minkum, daga cikinku, fa'azuhuma, to ku cutar da su da baƙaƙen maganganu. Fa in taba, in suka tuba, wa aslaha, suka gyara, fa'aridu anhuma, to ku daina cutar da su ɗin, ku ba su su yi normal rayuwa. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, tawwaban, mai tsananin karɓan tuba ne, rahiman, mai jinƙai ne ga bayi, ya gafarta wanda ya so, ya azaba ga wanda ya so. Wannan aya, malaman Ƙur'ani sun yi manyan maganganu guda biyu akan wani jinsin mutane take magana. Na farko suka ce ayat tana magana ne akan mazinaci da mazinaciya, kamar yadda yake cikin Suratun Nur aya ta 2, azzani wa zaniyatu kenan, azzaniyatu wa zani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda. Sai suka ce wannan aya ta 2 da Allah ya kira azzaniyatu wa zani din, to wannan hukuncin yana ƙara ƙarfafa wancan ne, shi yasa aka ce wallazani ko. Na biyu suka ce a'a, kamar Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai a cikin Tafsirul Qur'anil Karim, ƙarƙashin aya ta hudun a sura ta 4 aya ta 16, yake cewa wannan a magana mafi inganci tana magana akan masu yin luwaɗi ne, shine namiji ya riƙa mu'amala da ɗan uwansa namiji, ba wai namiji da mace ba. Ya ce ai matsalar namiji da mace an kira shi a aya ta 15 ɗin nan cewa wallati ya atina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Sai ce wannan aya ta 15 ta yi magana akan mazinaci da mazinaciya, don haka ba zai iya zama kuma aya ta 16 kai tsaye akan wannan take magana ba. Ya ce magana mafi inganci, wannan aya tana magana akan namiji ne ya riƙa mu'amala ta kwanciya da gardi ɗan uwansa namiji, shine abin da ake kira da suna luwaɗi. Namiji ya cire al'aurarsa ya duba bayan ɗan uwansa namiji, baya baya wajen ba haya, kuma ya riƙa zuwa wurin wai yana shiga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi malaman Ƙur'ani suka ce ko a jahiliya, lokacin da Ƙur'ani ya fara sauka, da Allah ya fara maganan mutanen Annabi Ludu, jahilan jahiliya fa da farkon jin Ƙur'ani suka yi, suka ce ba dan Allah ne ya ce namiji yana zuwa ya kusanci namiji ta baya ba, wallahi ba za mu iya yiwa cewa akwai wanda zai wannan rashin hankalin a duniya ba. Har jahilan da ba su shiga musulunci ba a farkon musulunci sun yi inkari cewa hankali bai kama ba.
Ai in za ka yi abu, ya dace ya zama na farko ko iya da fa'ida a lahira, ko iya da fa'ida a duniya, ko kuma iya da wani abu dai na jin daɗi. Don Allah ka hankalinka, menene fa'idar luwaɗi a lahira? Menene amfaninsa a duniya? Kuma don Allah, menene na jin daɗi a jikinsa? Ka samu gardi ƙato, gardi, gardi. Haba jama'a, menene daɗinsa? Shine mutum ya bar mace ya samu gardi ɗan uwansa wai da shi yake mu'amala. Saboda duk inda aka yi luwaɗi, a ƙa'idar luwaɗi ana yi ne namiji da namiji. But lalacewa ne ta sa yanzu ake samun wani namijin iyalinsa ma luwaɗi yake da ita. Iyalin ita kanta macen, wani aka bar shi, iyalinsa ma luwaɗi yake da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa abin da muke a society nan, wallahi akwai laifuffukan da ko Qur'ani bai ba da labarin wata al'umma ta taɓa yi ba, kuma wallahi akwai su da yawa. Akan tauye mudu Allah ya halakar da wata al'umma. Akan taɓa skeli Allah ya halakar da wata al'umma. Akan kashe dabba Allah ya dirkake al'umma. Yanzu mumine nawa ake kashewa? Duk ƙur'ani babu inda aka ba mu labarin wai ɗan adam ya ɗauki ɗan adam ya je ya sayar, a yi sihiri, a yanka, a cire gabansa, ya dawo gida ya sai mota yana shiga da kuɗin. Yau ba ɗan adam ba, maraya ana sai da shi. A tarihi an samu wanda a cikin wannan ƙasar ya ɗauki babarsa da ta haife shi ya sai da ita, aka kuma yanka ta da support ɗinsa, kuma ya sayi mota Prelude da kuɗin a wancan lokacin. Uwa da ta haife shi. Ai duk rashin imani, in dai akwai fitira ta ɗan adam, mutum yana ragarwa uwa da uba da nasa. Ba wai sai da imani ba, fitira ta ɗan adam, ai wacce ta haife ka kan cutar da ita no-go area ne a fitirar ɗan adam ma baki ɗaya. Amma a society nan ana yi. To yanzu wannan sabon system ne, shine namiji ya auri mace, amma ba mu'amalan aure ta shari'a yake buƙata ba, a'a, bayan ta yake nufa. Amma tun a daɗin ma zamanin Annabi Lutu, wallahi ta baya ake zuwa wa maza ne ba mata ba. Arama, za ka yi ba mu misali ko da guda biyu a Ƙur'ani? Wa Lutan iz qala.
نعم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Na'am.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Jazakumullahu khaira. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Wannan zai zama cikin Suratul Araf, aya ta 80 har zuwa aya ta 81. Allah ta'ala har zuwa ma aya ta 84 duka maganan ne, amma dai aran ma kawai ya ba mu farkon kissan ne. Allah ya ce wa Lutsan, tuna lokacin da Annabi Lutsu ya gaya wa mutanensa cewa wa Lutsan idh qala la ta'tuna alfahishata. Akwai darasi anan. Kuna zuwa wa wata alfasha. A mafiya yawan wurare, in banda kaman biyu a Ƙur'ani, duk inda Allah ya kira alfahisha ya saka alifun da lamun, yana ishara zuwa ga luwaɗi ne. Saboda ita zina da ya zo magana sai ce la taqrabu zina innahu kana fahishatan, bai ce alfahisha ba a cikin Suratul Isra aya ta 32, sai ce fahishatan, sai kashi indefinite, babu alifun da lamun. Amma in kaga an sa wa abu definite alifun da lamun, an ce alfahisha a ɓangaren mu'amala ta halitta, to ana nufin ainihin luwaɗi ne, saboda luwaɗi girmansa ya fi girman laifin zina. Me dalili?
Ita mu'amalar zina abu ɗaya ne ya haramtar da ita, shine rashin ƙulla aure tsakaninsa da ita. Da an ƙulla bai haramta ba. To amma luwaɗi, ko limamin harami ya ƙulla auren, bai halatta ka ɗauke ta ka je gida kuma ka mu'amalance ta ta baya ba. Shi completely ko da aure bai halatta ba. Amma shi wannan kuma rashin ƙullawa ne laifin. Mun fahimci hatsarin? To shi yasa idan aka zo maganar liwaɗi sai Allah ya kira shi da alfahisha. Wa Lutan idh qala liqaumihi ata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Duk duniya babu wanda ya riga ya kun laifin nan. Innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa. Kuna zuwa wa maza don biyan buƙata koma bayan mata. Lalle ku mutane ne mabarnata, inji Annabi Lutu. To yanzu kuma an ma yi reforming luwaɗin, matar ya aura amma luwaɗi yake da ita. Allah ya ce a ta'atuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, cikin Suratu Shu'ara ko aya ta 165, 166. Allah ya ce kuna zuwa wa maza daga cikin halittu da Allah ya yi, wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, kuna barin mata da Allah ya halitta dan ku. Ga matan an halitta dan ku, kun ba su kuna zuwa kuna mu'amala da junanku. Allah ta'ala ya ce lalle ku mutane ne masu wuce iyaka, qaumun aduna ne ku. In ana neman hatsalin 'yan ta'adda, to 'yan luwaɗi su ne 'yan ta'addan farko, su ne masu wuce iyaka na Allah, su ne maɓarnata a bayan ƙasa, azzalumai. Luwaɗi babban zunubi ne. Hatsarin da muke ciki, a jahiliya fa ake cewa ba dan Allah ne ya ce wasu mutane sun yi ba, da hankalin jahilai na jahiliya ba zai yadda da cewa ɗan adam zai yi ba. To yau an kawo sabo, namiji ya auri mace ya luwaɗi da ita. Kuma matan ma shaidan ya kawo musu sabo, su ne masu me? Lesbians. Shine mace ta auri mace. Auren ma da Allah ya halatta namiji ya auri mace, to yanzu wayewa ta sa a duniya mace na auren namiji, ta zama ita ne husband, shi shine wife. Allah wadanna kai lalace. Kuma shi ya yadda wai shi ne matar, wai a arrangement ɗinsu shi mata ne, gardi gardi, ita kuma ita ce mijin.
Wannan gadi kuma makarantar Qur'ani.
Aran ma ya ce a ɗan ragarwa gardawa. Ai in na ce gardi ba ina nufin gardi na tsangaya ba, gardin tsangaya kan ai mu ma gardawan tsangaya ne.
To malam, na ji.
Eh, amma ana nufin gardi shine soɓoɓo da shi, tantiri da shi, kuma ya zo ya zauna wai shine mata, ita ce miji, sai yadda ta yi da shi. Kuma ci gaban ya kai yanzu ana aure tsakanin mutum da dabba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum da dabba, mace ta auri karya, namiji ya auri doki ko godiya ta doki. Duk waɗannan al'amura fa tun a dama sabon Allah ba a yi su ba. Ai ka tabbatar cewa wallahi da Allah ya ɗaga mana ƙafa ba a kifar da duniya ba, muna cin albarkacin wasu al'amura ne, albarkacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, albarkacin bayin Allah da suke wa'azi su ce a daina yin barna, albarkacin jama'a da dama da Allah ya yarda da su. Amma in ba haka ba, duk laifin da aka yi wa Allah daga farkon duniya har zuwa zamaninmu Allah ya halakar da al'umma, dukkaninsa ana yi a yanzu a duniya. Kuma an ƙirƙiro wasu ninkin baninki da ƙur'ani ma bai ba da labarin an taɓa yi wa Allah wannan laifin ba. Daga cikin illar luwaɗi, ko da medically a kiwon lafiya, yin luwaɗi yana sa anal cancer, kansa da ta shafi dubura ko ta gaba ko abin da ya kama da haka, ana kamuwa da cutar kansa daga luwaɗi. Masana likitanci sun faɗi haka. Na biyu, ana kamuwa da hepatitis A da B da C, duka dalilin luwaɗi. Na uku, luwaɗi na sa depression, cuta mutum ya zama na depression dalilin luwaɗi, ana iya kamuwa da wannan. Cutar HIV AIDS mai karya garkuwan jiki, luwaɗi na sa a kamu da shi. Shi ɗan adam idan bijirewa ta yi yawa, ba wai yana duba me mai amfani ba, nema yake me Allah ya haramta a yi. In ba wannan manufar ba, menene maslahar ɗan adam namiji ya samu tantiri gardi Amma ba gardin tsangaya ba. Ya zo ya kwanta da shi. Don Allah, in dai ba wai manufar sai an saba Allah ba, menene fa'idar da ke ciki? Ga sakan 3 na baka, kai tunani menene fa'ida a ciki. Wallahi babu shi. Kuma ga cututtuka na kiwon lafiya. Shi yasa wallazani, waɗannan guda biyu, ya atiya ne ha da suke zuwa, wannan suke zuwa me lata'atuna alfahishatan nan, alfasha mai ma'arifa, minkum, daga cikinku, fa'azuhuma, to ku cutar da su. A nan umarni Ƙur'ani ya ce kuma cutar da su. Ƙur'ani da ke hana cutarwa a nan ya ce a cutar da su. Punishment biyu ne na luwaɗi, ɗaya ya zo a Ƙur'ani, ɗaya ya zo a hadisi. Dukka biyu ake haɗawa a yi. Na Ƙur'ani shine fa'azuhuma, ku cutar da su da maganganu, da bakar magana, da habaici. Wannan manufar cutar yasa kai nake ta kausasawa, nake kiransu da tantirai. Duk wanda yake luwaɗi ya ji a rediyo ko a talabijin, ban san sunanka ba, amma eh, da kai nake, amma ban san sunanka ba, kuma ban san kana yi ba, amma da kai ne, don Allah ya ce fa'azuhuma. Ban kira sunan kowa a nan ba, amma dai in ka ji da kai ake cewa kai tantiri ne, kai shirmamme ne, kai dolo ne, kai wawa ne, kai a cikin mutane dabba ne. Allah ne ce fa'azuhuma, amma ban san kai waye ba, ni ban san kana ji na ba, amma in kana yi, eh, da kai din nake, haka Allah ya ce a gaya maka, amma ni ban san ka ba. Shine fa'azuhuma. Ku gaya musu duk bakar magana. A irin wannan hali, in kuna da mawaƙi da ya iya bakar magana, sai ya yi musu waƙe ya aibata su. Shi yasa muna neman mawaƙanmu da suka iya waƙe, da Allah ku yi waƙe na aibata 'yan luwaɗi. In kun yi wannan, kuka kiyaye ƙa'idodin waƙan addini a nan, fa'azuhuma nan, lada Allah zai baku. Duk me yi ya ji shi kaɗai yake zaune yake jin ku, kunya yake ji. Shine fa'azuhuma, ku yi waƙa ku nuna abin da yake yi mai muni ne, ku tumasantar da shi, ku wautar da shi, ku dolantar da shi, ku dabbantar da shi. Shine fa'azuhuma. Amma kar ku kira sunan kowa dan idan ku bai ga wannan yi ba. Kar ka je da gangan kuma kana kin wani, sai ka yi habaici ka kira wani saboda mai dan an zarge shi. Ba ma hukunci da zargi sai da yaƙini. So kar a kira sunan wani, kawai a yi magana a kan 'yan luwaɗi. Duk mai yi idan ya ji da shi ake, wanda baya yi bai shafe shi ba, amma kar a yi kwatance don Allah. Fa'azuhuma shine ku cutar da su. Aza shine cutarwa na baki. Duk mai iya bakar magana ya musu. Ni dai na yi dan wanda na iya. An aran mama zai ƙara wasu, bismillah, kafin mu ci gaba.
Sokaye ne su.
Ka ji aran ba mu ji ba.
Sokaye.
Aran ma ya ce sokaye.
Allah shiga ta.
Amin. Fa in taba, idan su biyun nan suka tuba, wa aslaha, suka gyara, fa a'ridu anhuma, to ku rabu da su. Abin da yake da muhimmanci a nan, mun ce azaba ɗaya ta zo a Qur'ani, shine fa'azuhuma, a yi ta musu baƙaƙen maganganu. Wacce ta zo a cikin sunna shine manzon Allah tsira da abinci sabbata gare shi ya ce: idza wajadtum may yaf'al amala qaumi Lut farjumuhum, wa fi riwayatin faqtulul fa'il wal maf'ul. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 4462. Annabi ce in kun samu wanda suke aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu, to ku jefe wanda yake yi da wanda ake yi da shi, matuƙar da yaddarsa ake yi da shi. Matukar da me? Da yaddarsa ake yi. A ka'ida, wanda aka tilasta shi da ƙarfi ake luwaɗi da shi, ba a jefe shi, ba a mar bakar magana. Wanda yake mahaukaci, iya da taɓuwan hankali, ake luwaɗi da shi, ba a mar bakar magana, ba a jefe shi, don mahaukaci babu shari'a a kansa, an ɗauki alƙalami a kansa. Wanda aka ɗaga bindiga aka ce ko ya yi luwaɗi ko a kashe shi, sai ya yi, ba a mar bakar magana yadda Ƙur'ani ya ce a yi, ba a jefe shi yadda sunna ta ce. Don me? Don ya yi ne don ya yi saving ransa. Ana magana akan waɗanda suka yi ne a ƙashin kansu, don shaidan ya yaudare su, ko kuma don an ce musu ba a kuɗi sai ana luwaɗi. Idan haka ne, me yasa Sayyidina Usman da Sayyidina Abubakar da Abdurrahman bin Auf suka yi kuɗi?
Na'am. Allahu akbar.
Wani kuma ya ce ba a samun mulki sai an yi wannan.
Idan ku haka ne, waɗanda suke shugabantan duniya a yau, ga sarkin Makka, Allah ya bashi mulkin Biladul Haramaini gaba ɗaya. Sarki Salman bin Abdulaziz, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana. Akwai mulkin da ya kai a ƙarƙashin ka Allah ya sa akwai masallacin Makka da Madina, kuma a cikin mulkinka a nan garin fiyayyen halitta ya yi wafati, sannan a wurin yake kwance, sannan al'ashara al-mubasharu na biljanna suna kwance a wurin, kuma ya zama kai kake kula da hatta wurin da aka binne su. Akwai mulkin da ya wuce wannan? A Baqi'ul Garqad sahabbai nawa ne a kwance a wurin? Akwai mulkin da ya wuce wannan? A ƙarƙashin mulkinka ba a sauke wani rukuni a cikin rukunan musulunci sai an zo mulkinka. Shine mai aikin hajji, mai umura ma bai yi sai yayi mai sai ya zo ƙarƙashin mulkinka. Ba a samun ladan ziyarar masallacin Makka sai an zo ƙarƙashin shugabancinka. Ziyarar masallacin fiyayyen halitta sai an zo ƙarƙashin mulkinka. Ai ba mulkin da ya kai wannan, ni dai ana wata tunanin. In na yi kuskure ku gyara, opinion dina ne. To waɗannan duk abin da ya bayyana gare mu, ba wannan laifin suke ba Allah ya ba su mulkin. Shi yasa luwaɗi bai ba da kuɗi, luwaɗi bai ba da mulki, Allah ne yake ba da su. Kuma in an bi Allah an fi samun abin da ke wurin Allah. Mafhum? Don haka wajen kashe jefe 'yan luwaɗi, jefe su da shari'a ta ce a yi, amma jefe ko ba ana nufin ka ɗauki doka a hannunka ba ne. Ko da ka san me yi a ka'idar musulunci, is not allowed to take law into your hand. Mu a addini mutum bai ɗaukan doka a hannunsa. Only authority ke zartar da hukunci, hukuma ce a ka'ida take zartar da hukunci, amma ɗaukan doka a hannu a addinin musulunci ba mu yarda da shi ba. Sai dai idan ko haƙƙinka aka taɓa, sai dai ka kai ƙara, ƙaran nan kuma ka bi haƙƙinka har Supreme Court, kotun Allah ya isa. In an baka haƙƙinka shikenan, in ba a baka ba sai ka yi appealing daga Supreme Court zuwa ga Rabbus Samawati wal Ardi, sai ka ce Allah ya isa, kuma shi zai ji kuma zai bi maka kadunka a lahira. Amma ka'ida musulmi na ƙwarai bai ɗaukan doka a hannunsa. Irin yadda matasanmu suke, daga abu ya faru na rikici a je ana ƙona ƙonan kasuwa, ana ƙona, ko wannan ɓangaren na ƙona masallacin nan, ko wannan ɓangaren na ƙona coci, coci masu coci na ƙona masallaci, duk wannan ba addini ba ne. Babu alaƙa tsakanin addini da ƙone-ƙone, babu shi. Mu zama masu respecting doka. Duk abin da aka mana mu haɗa dalilai mu tafi kotu, mu kuma tilasta sai an mana adalci. Wannan shine ka'ida na addini. Amma ɗaukan doka a hannu yana sa a koma anarchy. Anarchy shine a zama halin da babu doka, babu oda. So mu kauce wa irin waɗannan ababe na zafin kai, ba addini ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka ana jefe su ne. A wajen jefewa, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhuma, a magana mafi inganci fahimtar su shine cewa ana ƙona su ne ma da wuta. Aka ce to akwai nassin da ya hana ƙona da wuta, suka ce wannan an yi takhsisin saban da shi, saboda ana son a kai makura wajen yin azaba ga wanda ya luwaɗi. Ibnu Abbas kuma, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce za a haura da su ne gini mafi tsawo a gari. In akwai gini mai hawa 150, sai an je da su ƙarshe can, sai a jeho su. Kuma gabanin ai sai jama'a su taru, ana jeho su, ana jifan su da dutse gabanin su iso ginin da ya fi kowanne tsawo. Me dalilinsa? Ya ce saboda mutanen Annabi Lutu suna gina gidaje dogaye, da Allah ya tashi sai ya sanya gidajensu upside down. To daga saman sai aka kifo da su. So koyi da wannan sai ya ce a tafi gidan da ya fi tsawo, sai a jeho mutum. In aka jeho shi ya faɗo ƙasa, ai yana da tabbacin zai wahala ya rayu. Ya ce to haka ake musu. Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alai yana bayyana cewa idan masu luwaɗi suna luwaɗi, mala'iku na Allah subhanahu wataala ya ce guduwa suke sama su ɓuya. Me dalili? Dalili shine idansu ya ga lokacin da Allah ya azabtar da mutanen Annabi Ludu. A idansu aka yi aka kifar da su, aka mai da samansu ƙasa, ƙasa ya koma sama. Da idansu ya gani, saboda tsoro da firgita, suna tsoron kar su ƙara ga irin wannan azaba. Idan ana luwaɗi sai su gudu sama su ɓuya, kada Allah ya irin waccan azabar a yanzu. Sai an kammala sai su dawo inda suke, amma ba za su tsaya a wurin ba. Ba a fa azabtar da su a wancan lokacin Annabi Lutu ba, gani idan su yayi.
Ai akwai bala'in da idonka ke gani ba ka fatan ka ƙara gani, amma me yi kuma yana wurin, yana kwance yana yi, wani ma yana murmushi. Allah waɗanda kai lalace. Fa in taba, in sun tuba, fa aslaha, sai suka gyara, fa aridu anhuma, ku kawar da kai gare su. Amma malamai suka ce da sharaɗi ana tuba daga irin waɗannan manyan laifuka na zina, na luwaɗi da makamantansu, shine in ba a samu iko akan mutum ba ya tuba. Arama, za ka ba misali a ƙur'ani?
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Innal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim, zai zama Suratul Ma'ida ko?
Na'am.
Aya ta 34. Allah ya ce in suka tuba qabla an taqdiru alaihim, gabanin ku kama su a fara musu hukunci, to a nan Allah mai gafara ne gare su. Shi yasa tuban da ke da amfani shine tuban da kai gabanin a kama ka, doka ta kama ka. To a nan in ka tuba yana da amfani. Amma wanda bai tuba ba sai bayan an kama shi, a nan malamai suka ce ko ya tuba ba a karɓan tubansa. Don wannan ayar da Allah ya ce waɗanda suka tuba, ya kira daga cikin mafi girman laifuffuka ne da ake a bayan ƙasa. Aya ta 33 cewa inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Sakamako ne wanda suke yaƙan Allah da manzansa, suke watsa barna a bayan ƙasa. A nan ya kira au yuqattalu. Yanzu waɗanda ake nufi irin waɗannan su ne masu kaman terrorism, banditry da kidnapping. Su ne asali infidels a ƙur'anance. A duk inda ka ji mun kira infidels, masu irin wannan laifin muke kira a ko'ina. To irinsu ne Allah ta'ala ya ce ana musu hukuncin kisa, amma in sun tuba su ma gabanin a samu iko a kansu, to a nan da izinin Allah ana iya yafe musu in ya zama ya tabbata mutum ya tuba daga laifinsa. Amma in bayan an kama mutum an fara azaba sai ya tuba, ana iya barinsa? Malamai suka ce babbar matsala shine, shin tuban da yake akwai tabbacin ta gaskiya ne? In akwai abin da ya bayyana tuban na gaskiya ne, ana iya barin su. Dalilin hadisin Ma'iz bin Malik da ne magana jiya, a ɗaya daga cikin riwayoyinsa, ai sahabbai sun ci gaba da azaba, yana cewa na tuba. Manzon Allah sake cewa sai suka ci gaba, sai ce ai da kun bashi, kuka san ko Allah ya riga ya karɓi tuban nasa. Amma a malamai suka kara da sharadi cewa wanda ya yi laifi ba wai kama shi aka yi ba, shi ya yi confessional statement, wato al-iqraru aula mina shahada. Ya zama ya yi confessional statement da kansa ya tabbatar ya yi, ba kamo shi aka yi ba, shi ya zo ya ce ya yi laifi, sai aka fara azaba sai ya ce ya tuba, kuma aka ga tuban da gaskiya, shi ana barinsa. Amma wanda ɓuya ya yi, sanda aka fara bincike aka kamo shi, to shi ko ya tuba, tuban muzuru ne, ba original tuba ba ne. Amma wanda shi ya kawo kansa ba a kama shi ba kuma ya tuba, to iya da kyau a ɗan sassauta masa. Mafhum? Tayyib. So don haka in wanda ya tuba, fa a'ridu anhuma, to ku ɗauke kai daga gare su. Amma in ba su tuba ba aka kama su, sai a yi waɗancan hukunci biyu na Ƙur'ani da na hadisi. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, tawwaban, mai tsananin karɓan tuba ne, rahima, kuma mai jin kai ne. Duk wannan girman laifin luwaɗin, in mutum ya tuba Allah zai iya gafarta masa. Allah akwai arama, za ka ba mu misalin aya Ƙur'ani?
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء.
Yu'adhibu man yasha.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Gara da kai ribas ka canja hanyar ya fi ai daman haka ne. Da yake Allah sa ɗan gari ne a Ƙur'anin, to cikin sauƙi in ka ɗan taɓa shi kaɗan ka ce maimaita, daga ya ɗan yi ribas sai ga ya da ya shiga hanya ya wuce. Shine daɗin ka zama ɗan gari a Ƙur'ani. Aya ta farko cikin Suratu Tauba, aya ta 118, ita ka riƙe ta sai mun shiga aya ta gaba ka ban ita. Yu'azzibu man yasha wa yarhamu man yasha, wannan shi nake nema. Wa ilaihi tuqlabuna, wannan cikin Suratul Ankabut aya ta 21. Allah yana azabtar da wanda ya so, amma sai ya ce yana rahama ga wanda ya so, kuma zuwa gare shi ake mai da mu. Laifin luwaɗi idan mutum yana yi sai ya ji wannan wa'azin sai ya tuba, wallahi Allah zai iya yafe masa. Ya zama da ya tuba shine muhimmi. Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba daga dukkan laifi, babba ko ƙarami. Na'am.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب، ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Innama taubatu ala Allah, lalle tuba da take ga Allah, lillazina, ga waɗanda ya amaluna su'a, suke aikata mummunan aiki, bi jahalatin, a cikin halin jahilci na wauta, thumma yatubuna min qaribin, sai suka tuba a kusa, fa'ula'ika yatubu Allahu alaihim, masu irin wannan siffa su ne Allah ta'ala yake karɓan tubansu. Wa kana Allahu, Allah ya kasance aliman, mai ilimi ne, hakima, mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Innama taubatu, wanne ne muftada a nan?
At-tauba.
At-taubatu ne muftada. Aina al-khabar? Abin mamaki, innama din ne adatul hasr din shine a matsayin me? Shine a matsayin khabar din. Ai magana sai Qur'ani. A nan din shine a matsayin khabar din. So da haka at-taubatu, ita tuba, innama, abun sani kadai, alallahi, wacce take karɓaɓɓiya a wurin Allah, lillazina, shine ga waɗanda ya amaluna su'a, suke aikata ayyuka, ai as-sayyi'a ne. As-sayyi'a kuma laifuffuka kamar haka sun shiga cikin al-munkarat, dukkan abunki, al-mahzurat, abubuwan da Allah ya ce kar a kuskura aikata sun shiga ciki, al-muharramat sun shiga ciki, al-kaba'ir sun shiga ciki. So duk wanda ke aikata wani laifi a wurin Allah, ko shaye-shaye da Allah ya hana, ko ɗaukan abin da ba nasa ba da Allah ya hana, ko mu'amala da mata ko maza wanda Allah ta'ala ya hana, to idan yana so ya tuba, Allah ya ce na farko wanda Allah ke karɓan tubansu a sauƙi shine wanda ya aikata bi jahalatin. Fassara biyu. Na farko suka ce a cikin jahilci, cewa shi bai san wannan laifi ba ne. Har a yanzu akwai laifin da ake yi manya. In ka je ƙauyuka, musamman wanda al'adunsu suka gurɓace, wallahi da yawa ba su san laifi ba ne. Kai ne ka sani. Suna addinin ga jahilci, ga shi kuma ba su da daman hanyoyin samun ilimi da kake da shi a burane. Sai ka je ka ga ana rayuwa ta kwaɗo. Ɗan kwaɗo, yadda ka san ake dama kwaɗo haka ake rayuwa. Shi yasa idan kalca mai muni ta haɗu da addini, kalca kala biyu ne: akwai al'ada mai kyau, akwai al'ada mai muni. To idan al'ada mai muni ta shiga cikin addini, ta haɗu da jahilci, in ba a yi sa'a ba tana ɓata addinin. Shi yasa ko ƙasashen da aka rena, ƙasashen Turai suka rena, za a ga akwai ƙasashen da aka yi colonizing ɗinsu ba a ɓata al'adarsu da yawa a addini ba. Akwai kuma ƙasashen da in suka rene ku sai sun raba ku da dukkan wani abu na kunya da sanya sutura ta mutunci da ƙoƙarin janye layi tsakanin maza da mata, sai sun ɓata tarbiyyar ku. Ba na son kiran sunayen ƙasashen don ba manufar shi ne a aibata mutanen ƙasashen ko ƙasar da ta yi wannan ɗin ba. Amma za ka ji an ce renon ƙasa kaza ana illata tarbiyyarsu, amma renon ƙasa kaza akwai ɗan dama-dama, don babu dama a ciki gaba ɗaya, akwai ɗan dama-dama. To shi yasa aka kira jahilci, musamman a wurin da yake da uzurin jahilcin. Yau za ka je ƙauye ka samu ana karatu, Sai ka samu limamin ma bai iya arba'una hadis ba. Akwai ƙauyukan da yau idan ka je, ko da Turanci ka yi magana, in za ka yi sallah ba za a bi ka sallah ba, sai a ce da Nasara yake magana. Kaga wannan za ka ba su uzuri, saboda mu da muke rayuwa a birane mu ne abin zargin farko da ba mu je mun karantar da su ba. Mu da muke birni ya dace mu haɗa kanmu da masu ilimi da masu kuɗi da masu mulki don aje a karantar da su. Mai ilimi ya ba da lokacinsa, mai kuɗi ya ba da dukiyarsa, mai mulki ya ba da dukkan tallafin da ake nema na security da makamantansu don aje a koya musu addini, saboda koya wa mutane addini yana zaunar da ƙasa lafiya. Barin su a jahilci yana mai da mutane su lalace. So da haka laifinmu ne ga baki ɗaya da muka bar su a cikin wannan halin gabanin su a zarge su. Ka iya cewa su su nema mana, to ai su ba su ma san ilimin wajibi ba ne. Sannan wasu a cikin su jahilai ne murakkabai. Shi jahili murakkabi huwa alladhi la yadri wa la ya'lamu annahu la yadri. Shine jahili, jahili mai upstairs. Shi bai sani ba, kuma aka yi rashin sa'a bai san bai sanin ba. Shi bai sani ba, amma ya kinkima rawani a matsayin shi masani ne. To wannan jahilci shine jahilci mai hawa, mai gidan sama, shine mai upstairs. To shi bai sanin ba. Ibnu Usaymin rahimahullah in ya zo wajen ya amaluna su a bi jahalatin, sai ya ce bisa fahatin, shine wanda suke aikata laifi amma su irin natural dolaye ne, ba artificial ba, irin waɗanda Allah ya halicce su ba su da cikakken lafiya, wanda bai ma san me yake yi ba, bai da cikakken sanin, ba za ka kira shi mahaukaci ba, amma ya wayi gari bai da basiran iya gane al'amura ga baki da wanda za ka gan su haka suke. Don haka bai ma san lokacin sallah ba balle ya je yayi, bai ma san me ilimi ba, Fatiha ma ba zai iya karantawa ba. To ya ce irin waɗannan ake magana akai a fahimtarsa. So duka tafsiri biyu na iya shiga ciki. Thumma yatubuna min qaribin, sai suka tuba a kusa. Me yasa aka ce min qaribin? Dalili na farko shine duk duniya babu wanda ya san yaushe zai rasu, babu shi. Mai iya yiwuwa a cikinmu nan, ko ni ko aran ma ko wani, akwai wanda yau ne ajalinsa bai sani ba. Shi yasa a ka'ida daga kaji laifi a wurin kake tuba, baka cewa sai an jima. Shi yasa malam mai Akhdari ya ce wannan alama ce ta taɓewa. Jinkirin tuba alama ne na mai jinkirin taɓaɓɓe ne, don baka san ran da zaka rasu ba, ba a yi shawari da kai ran da aka yi ka ba, ran da zaka fita a duniyan nan ba a gaya maka ranar ba. Duk yanzu a nan mun san za mu rasu, ba mutumin da ya san yaushe zai fita a duniya. Shi sa aka ce min qaribin, to take sai yayi. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai lokutan fa da yanzu in aka tuba Allah baya karɓan tuba.
Inna lillahi wa
Wallahi akwai lokacin da Allah baya karɓan tuba. Ko kana cikin lafiyan baka rasu ba, an ka tuba sai a ce ba a buƙata, an riga an kulle ƙofar tuba. Har ma za ka ba misali a Qur'ani?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
Yauma.
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Qulin.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Wannan cikin Suratul An'am, aya ta 158. Muhallu shahid, Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Lokacin da sashen ayoyin Allah suka zo, to ko da rai ta ce na tuba, wannan tuban ba zai amfane ta ba. Wannan lokaci akwai hadisai da dama na fiyayyen Allah ke cewa rana Allah yakan zo da ita, ta zo sama ta yi zafi, ta koma wani ɓangare ta ɓace. Akwai ranar da za ta fito rana, in ta zo sama ta yi zafi, ina za ta koma? Hmm? Shine akwai ran da za ta fito ta inda take faɗuwa, shine hatta ta tsali ash-shamsu min magribiha. Kana fara ganin rana daga nan ɓangaren duniyan ta gabar, akwai wasu za su wayi gari in sun tashi su ga ta fito ta yamma. Haka annabi ya fasara. To a lokacin in ta fito ta yamman nan, Duk wanda ya tuba a lokacin an kulle ƙofar tuba, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Akwai babu tauba, to a ranar Allah ya sa an mala'iku sun kulle ta da ki, to ko ka tuba za a karɓa ba. Shi za ka ce ka tuba min qaribin, gabanin wancan lokacin yayi. Sannan kuma kai kan naka akwai lokacin da in ka tuba Allah ba zai karɓa ma. Tashi akan wannan gobe insha Allah. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, Allah yana karɓan tuba wanda suka tuba na hakika. Wa kana Allahu, lalle Allah alima mai ilimi ne, hakima mai hikima ne. Za mu tashi wa laysat taubatu, sauran bayanin tuba din sai mu shigar ciki insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Amin ya hayyu.